Mai sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da jijibin wannan safiya ta Juma'a, 8 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 11 ga watan Oktoba na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ƙungiyar Ipman ta yi barazanar dakatar da ayyukanta kan ƙarin farashin man fetur da kamfanin NNPC ya yi. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP na ƙasa ya sanar da dakatar da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Debo Lagunaba da kuma wani mai bai shugaban jam'iyyar shawara kan harkokin shari'a Kamaluddin Ajibade San. Tun a shekarar 2023 ne PDP ke fuskantar rikice-rikice na cikin gida, inda Olagunaba da Ajibade a kwanan nan suka zama manya masu faɗa aji, inda suka buƙaci shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagum da ya bi tsarin mulkin jam'iyyar a harkokin ta na yau da kullum. Daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa Chinwe Nnorom, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a, ya bayyana cewa jam'iyyar ta kafa wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban jam'iyyar na yankin Kudu Taufik Arapaja domin gudanar da bincike kan matsalolin da suka taso bisa ga kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Sanarwar ta ce kwamitin gudanarwar ya umarci dukkanin shugabanni da masu ruwa da tsaki da jigajigan 'yan jam'iyyar da magoya baya da su ci gaba da mai da hankali da jajircewa yayin da ake gudanar da al'amuran yau da kullum na jam'iyyar PDP domin ci gabanta.
To, jim kaɗan bayan sanar da dakatar da su dai, waɗansu jagororin tsagin kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP na ƙasa sun dakatar da shugaban riƙo na jam'iyyar na ƙasa Umar Damagum tare da sakataren jam'iyyar na ƙasa Samuel Anyanwu a bisa zargin su da rashin biyayya ga jam'iyyar. A wata sabuwa kuma, Ologunagba a wata sanarwa da ya fitar a safiyar yau ya kuma sanar da dakatar da Damagun da Anyanwu. Kwamitin ya yi Allah wadai da wannan aiki da mukaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa ke gudanarwa tare da sakataren jam'iyyar na ƙasa, wanda ya ce sun saɓa wa tanade-tanade na kundin tsarin jam'iyyar PDP wanda aka yi wa gyaran fuska a shekarar 2017. Ologunagba ya ƙara da cewar an dakatar da jami'an guda biyu daga dukkanin wasu taruka da ayyuka da shirye-shirye har sai an kammala bincike da kwamitin ladabtarwa na ƙasa.
A nan kuma dai jam'iyyar ta PDP ta lashe kujeru 15 cikin 17 na shugabannin ƙananan hukumomi a zaɓen jihar Filato. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Filato Planji Chisak shine ya sanar da sakamakon zaɓen a ranar Alhamis a Jos, babban birnin jihar. Chisak ya ce ba a tattara cikakken sakamakon ƙananan hukumomin Panshek da Langtang ta Arewa ba. Jami'in ya ce waɗanda suka yi nasara a zaɓen sun cika da tanade-tanaden doka, inda suka cika dukkanin tanade-tanaden. Ya kuma ƙara da cewa daga baya za a bayyana sakamakon zaɓen kansiloli.
To, har yanzu dai a cikin labaran na Barka da Asuba kuma, a fagen siyasa, tsagin ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike yana cike da murna yayin da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yanke hukuncin cewa shugaban da Wike ke marawa baya Martin Amaewhule shine shugaban majalisar dokokin jihar Rivers, da kuma aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 da ya jagoranta aka amince. Gwamnan jihar Rivers Sim Fubara ya umarci tawagarsa da ta shigar da ƙara a gaban kotun koli kan hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yanke a ranar Alhamis na cewa kakakin majalisar da ke goyon bayan Wike a Abuja Martin Amaewhule shine halastaccen shugaban majalisar dokokin jihar ta Rivers. Gwamnan ya kuma buƙaci tawagar lauyoyinsa da ta shigar da ƙara domin dakatar da aiwatar da hukuncin. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kwamishinan shari'a na jihar Rivers mai suna Danagogo Eboma San, gwamnatin jihar ta bayyana cewa an hargitsa hukuncin ne da nufin maido da Amaewhule bakin aikinsa.
A nan kuma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a madadin gwamnatin jihar Kano ya sanar da bayar da tallafin naira miliyan 100 ga waɗanda gobara ta shafa a wasu shaguna na kasuwar Kantin Kwari a makon jiya. Gwamnan ya sanar da bayar da tallafin ne a lokacin da ya jagoranci manyan jami'an gwamnati a ziyarar ta'aziyya da suka kai kasuwar a ranar Alhamis. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa raba manema labarai, ya rawaito gwamna Abba Kabir Yusuf yana miƙa saƙon ta'aziyyar gwamnatin jihar ga 'yan kasuwar da abin ya shafa. Gwamnan ya ce tallafin ba diya ba ne na asarar da aka yi a gobarar, an yi haka ne domin rage raɗaɗin ɓarnar da 'yan kasuwar suka yi.
To, yayin da Gwamna Abban ya kai ziyarar jajantawa kasuwar Kantin Kwari, babban sifeta janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayar da tallafin kuɗi naira miliyan 60 ga iyalan jami'ai guda 16 da suka yi hatsarin mota a lokacin da suke dawowa daga aiki na musamman a zaɓen gwamnan jihar Edo da aka gudanar a baya-bayan nan domin dawowa Kano. Hatsarin ya afku ne a garin Karfi da ke kan titin Zaria a Kano, yayin da ya sanadiyar mutuwar jami'an 'yan sanda guda biyar, inda guda 11 ke kwance a asibiti bayan hatsarin. A halin da ake ciki dai, an samu nasarar sallamar mutane takwas daga asibiti bayan kula da lafiyarsu, yayin da waɗansu guda uku ke ci gaba da samun kulawa. Wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa Olumuyiwa Adejobi ya fitar ta bayyana cewa babban sifetan ya bayar da naira miliyan 10 10 ga iyalan jami'an guda biyar da suka rasu, sai kuma naira miliyan 2 ga waɗanda har yanzu suke karɓar magani, da kuma naira 500,000 kowannen su ga waɗanda aka sallama.
A nan kuma, shugaban karamar hukumar Isa ta jihar Sokoto, Sharifu Kamarawa, ya shaida wa ƙaramin ministan tsaro Alhaji Bello Matawalle cewa har yanzu wasu garuruwa a yankin na hannun 'yan fashin daji. Da yake karɓar ministan a sakatariyar karamar hukumar a ranar Alhamis, Kamarawa ya ce 'yan fashin dajin ƙarƙashin jagorancin Bello Turji sun naɗa tare da sauke da katai a waɗannan yankuna. Shugaban ƙungiyar ya ce tun bayan mutuwar Halilu Sabubu, shugaban 'yan bindigar da aka kashe kimanin wata guda da ya gabata, an samu raguwar hare-haren da ake kaiwa yankunan su. Da yake mai da martani, ministan ya ce shugaban kasa Bola Tinubu ya damu matuƙa da rashin tsaro a arewa, dalilin da yasa ya naɗa 'yan arewa a matsayin ministocin tsaro, ya kuma baiwa mazauna yankin tabbacin ƙara tura jami'an tsaro domin samun zaman lafiya. Sanata Oluremi Tinubu ta ce bai kamata a zargi mijinta shugaba Bola Tinubu ba kan taɓarɓarewar tattalin arzikin da ake fuskanta a Najeriya. A yayin da take jawabi a fadar Oni na Ife, Oba Adeyeye Ogunwusi, ranar Alhamis, uwar gidan shugaban ƙasar ta ce har yanzu gwamnatin Tinubu bata ɗauki wani lokaci mai tsawo da fara mulki ba. Uwar gidan shugaban ƙasar ta je garin Ife ne domin kaddamar da wani masauki da kuma titin kilomita 2.7. Ta ce watanni 18 kacal suka yi a gwamnati kuma ba su ne musabbabin halin da ake ciki ba, suna ƙoƙarin gyara matsalolin ne da kuma tabbatar da makomar gaba. Uwar gidan shugaban ƙasar ta ƙara da cewar mijinta ba mai kwaɗayi ba ne, tana mai gode wa Allah da ya sa ya zama ɗan ƙasa lamba ɗaya a Najeriya.
To ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM, yayin da agogo ke cewa ƙarfe 6 da minti 10 a can garin Wasarde da ke karamar hukumar Gabasawa a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A dakace mu. To madalla, mai sauraro na iya sauke manhajar Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Kana kuma ana iya kallon labaran kai tsaye ta shafin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙetare. Ma'aikatar lafiya ta can Lebanon ta sanar da cewar mutane 22 ne suka mutu yayin da waɗansu 117 suka jikata sakamakon harin da jiragen yaƙi na Isra'ila suka kai a tsakiyar birnin Beirut da yammacin jiya Alhamis. An dai ga jami'an ceto na tono baraguzan gine-gine a wurin har zuwa lokacin da ake gabatar da wannan rahoto da safiyar yau. Motocin ɗaukar marasa lafiya da sun garzaya da mutane da dama da suka jikata zuwa asibiti na Jami'ar Amurka. Rahotanni daga kafafen yada labarai dai da ba a tabbatar da su ba sun nuna da cewar an kai harin ne musamman wa Fek Safa tun inda wato da kamar yadda aka tabbatar da cewar ana ci gaba da ƙoƙarin bunƙasa ayyukan ceto. Ofishin yaɗa labaran Hezbollah dai bai ce komai ba. Harin na Isra'ila ya kuma afkawa kan gine-gine da suke wasu unguwanni da suka haɗar da Bacora guda biyu da suke da cunkoson jama'a.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya, IPMAN, ta yi barazanar dakatar da ayyukanta a faɗin ƙasar nan sakamakon tsadar man fetur da kamfanin NNPC Limited ke sayarwa mambobinta. Ƙungiyar ta yi kirarin cewa farashin man fetur da matatar Dangote zuwa NNPC Limited ya kai kusan naira 898 kowace lita, amma a baya bayan nan ana siyar da man ga 'yan kasuwa masu zaman kansu akan naira 1,010 kowace lita a jihar Legas. Ƙungiyar da ke ɗawainiya da sama da kashi 70 cikin 100 na gidajen mai a faɗin ƙasar nan, ta sakataren yaɗa labaran ta Chinedu Ukadike, ta yi watsi da hakan tare da yin barazanar dakatar da ayyukanta. Ukadike ya kuma buƙaci kamfanin na NNPC Limited da ya biya kuɗaɗen da mambobin IPMAN ke bi a baya. Halin da ake ciki dai na iya ƙara dagula ƙarancin man fetur da layuka da ake samu a sassan ƙasar nan.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, Bukayo Saka ya faɗi ya ji rauni kuma ya fice yana riƙe da kafarsa yayin da Ingila ta sha kashi na farko a hannun Girka da ci 2-1 a daren jiya. Wannan dai yana zuwa ne yayin da aka tabbatar da cewar mai horar da 'yan wasan ƙungiyar, wato wanda ya kasance ɗaure kai ga mai horar da Arsenal Mikel Arteta, wanda ba shi da Captain Martins da kuma so na su jigajigan 'yan wasa. A ɓangare guda kuwa, ƙungiyar ƙwallon ta Flying Eagles ta Najeriya mai riƙe da kofin za ta kara da Burkina Faso a wasan farko na gasar WAFU rukunin ba 'yan ƙasa da shekara 20. Fafata rukunin ba ɗin dai za ta gudana ne a filin wasa na Municipal Lome ranar Juma'a 18 ga watan Oktoba da muke ciki.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau, 11 ga watan Oktoba na shekarar 1965 ne aka sake zaɓen marigayi Chief Samuel Ladoke Akintola na jam'iyyar NNDP a matsayin firaminista na yankin Yamma. Haka kuma a rana irin ta yau, 11 ga watan Oktoba a shekarar 2020 ne, bayan kwanaki da aka kwashe ana zanga-zangar, rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da rushe sashin SARS ba tare da ɓata lokaci ba. Ana kallon mataki a matsayin nasara ga masu zanga-zangar EndSARS.
To, mu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu. Wanda tun da farko aka ji cewa PDP ta dakatar da mai magana da yawunta da mai ba da shawara kan shari'a, yayin da mutanen guda biyu suka dakatar da shugaban riko na jam'iyyar na ƙasa. Shugaban wata ƙaramar hukuma ta Isa jihar Sokoto ya koka kan yadda 'yan bindiga ke nada daga tai a cikin ƙauyukan ƙaramar hukumar sa. Ƙungiyar Ipman ta yi barazanar dakatar da ayyukanta kan ƙarin farashin man fetur da kamfanin NNPCL ya yi. A ƙetare, mahukunta a Lebanon sun bayyana cewa an kashe mutum 22 a sabon hari da Isra'ila ta kai a birnin Beirut. Kowa da haɓarsa yake tagumi, kowa da haɓarsa yake tagumi, kar magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Kolawole Omoni wanda shine ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Radio a zangon FM. Juma'atu Mubarak.